Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 31 ga watan Yulin shekara ta 2026 miladiya. Alhajin Allah, ga mu ga watan Agusta, watan da ake sa ran cewa za a da fagen daga a cikin manya-manyan gasannin nahiyar Turai. Ƙwarai kuwa, ana iya cewar yanzu kan Allah ya kamu shekara ta kamu, watan da ake sa ran cewar za a sake saka ƙwallo a kan ciyawa a da fagen daga a ci gaba da murza wasanni, ko shakka babu. Don haka ya kamata yanzu kam a ci shirye-shirye kawai sun ɗauki ɗumi. Mu ya kamata mu wani shiri na musamman domin mu tunkari sabuwar kakan wasan nan ba. Ya kamata mu yi wani shiri na musamman gaskiya. Bara ni mu gani, bara mu ga yadda abubuwan za su kasance ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su yanzu haka a kasuwar musanyar 'yan wasa, tun da ka sani nan ne inda hankalin ya karkata, kuma nan ne inda bayanai suka fi yawa a daidai wannan gabar a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tunda menene bayanin? Bayani ya ƙi ya ƙare kan al'amarin Julian Alvarez. Dole za mu kawo waɗannan bayanai ƙwarai da gaske da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar kan lamarin Alvarez ɗin da shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. Duk da shi shugaban ƙungiyar Joan Laporta yana da nasa ɓangaren da yake kallon ababe yanzu haka a cikin sassanin wannan ƙungiya kan lamarin ɗan wasa Julian Alvarez. Za mu dubi waɗannan bayanan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin mu dangana Manchester United, wanda akwai bayanai ƙwarai da gaske kan al'amarin da ya shafi Marcus Rashford, tunda ka sani Marcus Rashford ya yi adabo da Barcelona, ya ma rubuta takarda da saƙon wato godiya na musamman ga ƙungiyar, inda ya da sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za ka ji bayanai kan yunkurin ita Manchester United ɗin na ganin ta ajiye Rashford yanzu haka a cikin dogarta, da yunkurin su na ganin sun inganta ɓangaren hannun hagu na ƙungiyar tare da cefano wato 'yan wasa da suke hari a halin yanzu. Za mu ji bayanai kan Manu Kone, Aurelien Tchouameni da Alex Scott na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth, duka a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Bayan nan za mu shiga sassanin Chelsea, wanda sun tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Maxence Lacroix na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a daidai wannan lokaci. Za ka ji bayani kan Maxence Lacroix, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Crystal Palace, wanda yanzu haka ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kazalika idan muka shiga sansanin Manchester City, za ka ji rahotanni da ke ci gaba da alakanta su da Ayyoub Bouaddi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille a daidai wannan gabar. Bayan nan akwai bayanai a Liverpool, tunda ka sani sun murza wasa daga wato a karawan da suka yi Wrexham, sun doke Wrexham da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙwallo da ɗan wasa Rio Ngumoha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool, ya zara shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta yi nasara. Za ka ji bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Kazalika a sansanin Arsenal, a nan ake toya waina. Akwai bayanai kan Bruno Guimaraes, akwai bayanai kan Vinicius Junior, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda yanzu haka Arsenal ta riƙe wuta a kansa. Za ka ji duk waɗannan bayanan idan mun shiga sansanin Real Madrid. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar kan cefanar da 'yan wasa da suke ci gaba da yi a halin yanzu, tunda kuɗaɗen shigan sun ƙara ƙaruwa bayan sallamar da jerin 'yan wasa guda biyu kuma duk da Real Madrid ta a wannan kasuwar. Akwai bayanai kan Rodri, ɗan wasan da Real Madrid yanzu haka take tattauna da Manchester City kansa. Kazalika za ka ji yadda bayanai suke tafiya a cikin sassanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid. Boka Jose Mourinho yana nan ya riƙe wuta, yana ƙoƙarin tafiyar da lamura a matakin da ya dace ƙwarai da gaske. Za ka ji duk waɗannan bayanan a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Akwai Muhammad Sambo ne, ina ko Muhammad Saminu ne sunansa, Muhammad Sambo, da yake tambaya yana cewa sun doka musu. Na ga sai da ya zuba min turanci ma ni kamar turancin nan da Allah da Annabi, turanci mai turanci kuma Allah kai magana da Hausa. Ya zubo turancinsa yana tambaya da shi da mutane 'yan anguwansu wai sun tafka muhawara dangane da maganar abin da ya shafi cefanar da 'yan wasa. In an cefanar da 'yan wasa, shin ya zancen biyan kuɗi? Kuɗin ana biyan sa tashi ɗaya ne gaba ɗaya, ko kuma ya ne abin yake kasancewa? Na ka taɓa ji an biya kuɗi tashi ɗaya? Ai bai taɓa yiwuwa ba, baya yiwuwa gaskiya, baya yiwuwa. Ana ware kuɗin ne a matakin yadda za a biya su. Wasu suna karɓan kaso mai kauri ne daga farko, daga baya a biya su sauran, amma ba inda aka taɓa biyan kuɗi tashi ɗaya. A'a, sai dai a kasafta ta. Kaga Chelsea ma da yake suna da wayo a shekarun baya bayan nan, duk 'yan ƙwallon da suka saya, in za su baka kontragin shekara 7, to a wannan shekara 7 za su biya kuɗinka.
Yanzu a misali kamar Morgan Rogers, ana maganan fam miliyan 117, kaga wannan kuɗin sai ai shekara 7 da ya rantaba kan kontragi ana biya, ba za a taɓa biyan kuɗin tashi ɗaya ba. Haka ake, haka tsarin yake. Sai dai a fito da hanyar da za a bi, a fito da salon da za a bi, duk dai a yi ta dogon turanci, amma babu wani waje da ka taɓa ji kuma babu wani waje da aka taɓa ɗaukan maƙudan kuɗaɗe na cefanar da ɗan wasa tashi ɗaya aka biya wannan kuɗin. Ba a yin haka gaskiya. A hankali a hankali ake biya, a hankali a hankali ake biya. Ba wannan zancen ko da minti guda. Ko ina ne ka je ka bincika wannan bayanin, haka zaka gan shi, a hankali ake biyan kuɗi ƙungiyoyin. Shi yasa wani lokaci yarjejeniyar kuɗi mai yawa yake ɗaukar lokaci, saboda sai an zauna an lissafa an gani a shekara nawa za ku yi kuna biya. Za mu biya fam miliyan 10 yanzu, za mu biya 15 anjima, haka haka ake ko da yaushe. Shi yasa zaka ji wasu an ce a cikin kuɗaɗen wato cefano 'yan wasa da suka yi zuwa ƙungiyar su, ana bin su bashin miliyan 100, ana bin su bashin 100 da wani abu. Haka duk lissafin yake, kowa ana bin sa wannan bashin, a hankali a hankali ake ragewa, ana biya ana biya, har a zo matakin da zaka ji an ce an gama biyan kuɗin wane. To haka lissafin yake. Shi yasa Barcelona ba aka binne su ba da suka kashe kashe kuɗin, suka kashe kashe kuɗin banza a shekarun baya ba. Sun kashe kuɗi na banza dobi a shekarun baya ƙarƙashin jagorancin, menene sunansa, wancan ɗan shirmen shugaban sun ɗan Madrid ɗin nan, na manta sunansa. Shine dai mutumin da ya binne su, shi Bartomeu ko Josep Maria Bartomeu, shi ya binne su cikin kwanciyar hankali na ga maka. To shi lokacin sun sallamar da 'yan ƙwallon ma, an zo ana ta bayanin cewar ba su gama biyan kuɗin su ba, hatta albashi ma wasu sun tafi suna bin Barcelona bashi a wannan lokacin. To haka lissafin yake, a hankali a hankali abubuwan ake yin su, babu hanzari ko na minti guda. Mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar, mu faro daga wannan ƙungiyar wanda a halin yanzu Barcelona lamarin ta, yunkurin ta na ganin ta ce fano ɗan wasa Julian Alvarez, bayani ne wanda ka sani ya kici ya cinyewa. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana cewar a halin yanzu raunin da ɗan wasa Eli Junior Kroupi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth ya samu ya ƙara sa Barcelona ta dukufa ka'in da na'in, ta ɗora duk wani fatanta a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa akan Julian Alvarez a ƙoƙarinsu na ganin sun inganta wannan gurbi na lamba 9 a cikin tawagar ƙungiyar kamar yadda ka sani. Shine lissafin su sosai ma kuwa, dan sun riga sun cire kowa a lissafin su. Eli Junior Kroupi da shi da Julian Alvarez su ne 'yan ƙwallo guda biyu kacal da suke cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar, musamman shi karan kansa Julian Alvarez ɗin a halin yanzu. Yanzu ita Barcelona tana dakon ɗan wasa Julian Alvarez ne ya ƙara wannan yunƙuri na biyun da suke tsammanin cewar zai ƙara, wanda suna tunanin kafin ya dawo a ranar 10 ga watan Agusta zai yi wannan yunƙuri. Ita kuma Barcelona abin da take dako shine daga zaran yayi wannan yunƙurin, za su ƙoƙarin ganin sun ƙara kuɗaɗe a cikin tayin da suka yi don su sake danƙa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wannan sabon tayin, su ce to gashi sun ƙara kuɗaɗe a cikin wannan bayanin. Na ce dai muna nan muna jira har yanzu Alvarez ya yi shiru tukuna, ba mu san alkafarar da yake ƙoƙarin shirya Diego Simeone da mutanensa ba. Sai dai mu jira mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske. Ni na gaya ma wallahi na gaji. So nake Barcelona kawai su saye shi a huta. Ka gane, in ba haka ba zancen ba zai taɓa ƙarewa ba har a fara kakan wasa, har ma a kammala kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Wanda kawai a saye shi a wuce wajen, ka gane ai. A samu sauƙi, kowa ya bunƙasa tawagarsa. Ka sai duk ɗan ƙwallon da kaga ya dace da kai. Sai a zo a saka ƙwallo akan ciyawa, iyawar kowane mai horaswa a bakin layi da ceci shi kawai shikenan a wuce wajen. To a daidai lokacin da Barcelona take dakon Julian Alvarez yayi wannan yunƙuri, sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa Barcelona a halin yanzu ta karɓi wani gargaɗi na musamman daga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya tare da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya gaba ɗaya dangane da ƙorafin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta shigar a kansu. Kan ɗan wasa Julian Alvarez kenan da ke ɓata lokaci ma kenan. Mugun ɓata lokaci ma fa. Ni ne Barcelona ko akwai wani hoton da suka sanya a shafinsu na ina ga X ne bayan an kammala gasar cin kofin duniya, kamar suna murna ne tare da Pubill, ɗan wasa Ferran Torres. Ƙungiyar ta Atletico Madrid ta wallafa hotonsa shi da Ferran Torres a shafinta na X. Da mu ma sai muka yi ƙorafi mu ce ai sun saka ɗan wasan mu, sai ai rikicin da gaske. Billahi lazi na gaba ko kuma kamar su ne suka shafa idan su kwalli, suka je kafin su tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suka sai ɗan wasa Kang-in Lee, sun riga sun yi yarjejeniya da shi kan maganar albashinsa gaba ɗaya kafin suka ɗauke shi. Rainin hankali ne ai, ƴan rainin wayo ne na ga maka. Billahi lazi. Kuma ka san me, idan ka lura ko duk bayanin da Madrid suke bayarwa, za su zo su ce sun ƙi su ɗauki ko in ce ba sa son ɗan wasa Michael Olise, baya cikin lissafin su, ba su tuntuɓi kowa a cikin sansanin ƙungiyar ba, su ba da bayani saboda kawai su tabbatar wa duniya cewar su ba sa yin ababe ne ta hanyar da Barcelona suke.
Sun haɗa kai da Atletico Madrid. Ita kuma Atletico tana ƙoƙari ne na ganin ta nuna wa duniya cewa abin da Barcelona take yi gashi nan kuma ba daidai ba ne ba, kuma kowa abin da yake kenan ba. Kowa abin da yake kenan. Nace Allah ya sauke, kuma ya kamata ku tashi ku tsaya ku samu wanda za ku haɗa kai da su. Eh, kuna yin abu ku ce gashi daidai kuke, kuma ku dinga ba da bayani duk ɗan ƙwallon da aka alakanta ku da shi ku ce ba kuna sassa ba ne. Kamar yadda Madrid ɗin suke. Sun fidda bayani kan Olise, sun fidda bayani kan ɗan wasa Enzo Fernandez, duka don su nuna cewa su ba wai a matakin da Barcelona suke tafiyar da abubuwa suke ba. Kwarai ku da gaske, su kuma Atletico kullum damunsu shine su gwada duniya cewar Barcelona tana ababe a bayan fage wanda kowa yana wannan abu. Ni shine abin da ke damuna, abin da kowa ke ne ba. Babu ƙungiyar da bata wannan abun, babu wata ƙungiya da za ta zuwa ta fara tunkaran ƙungiya ba tare da ta tuntuɓi ɗan wasa ba. Sai ka ba su tabbacin cewar za ka zo kafin su je su yi ƙoƙarin biyan kuɗin ka su mallake ka daga ƙungiyar da kake taka leda. Amma kaga Atletico suna ƙoƙarin gwada mana wani sabon bayani. Su ma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya suna ƙoƙarin ɗaure ƙarya gindi ne ai. Rainin hankali ne abin gaba ɗaya, billahi lazi. Wannan duk ba wani zancen buga hankali ba ne, kowa haka yake kuma an saba. Kuma dama haka bayanin ya kamata ya kasance, duk da dokokin ba haka ba ne, amma lallai ne dama sai kana da tabbacin ɗan wasa zai zo ma kafin ka tunkari ƙungiyarsa. Bari mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Shi a nasa ɓangaren, shugaba Joan Laporta ya ma fi son Barcelona ta cefano ɗan wasa Eli Junior Kroupi akan wato Julian Alvarez a halin yanzu. Duk da raunin da Eli Junior Kroupi yake fama da shi, ana ganin cewa watakila ƙungiyar ta Barcelona za ta yunkura ta sayi shi a haka. Nace a'a, dan Allah kar ku sayi wannan gurgu, wannan wanda zai jinya wata 3 zuwa 4, ku manta da shi kawai da Allah da Annabi, ku jira dai Alvarez ɗin zai yi. Alvarez ɗin zai yi, shugaban ransa ya ɓaci ne, amma yayi haƙuri. Yawwa, yayi haƙuri, wannan Eli Junior Kroupi ko ka sai gurgu ai kun shiga za su ta ku a gaban mutanen nan. Za sai inda ƙarfin sai kare na ga maka, ku jira dai. Yawwa, ku jira dai, Alvarez ɗin ma zai samu. Yawwa, Alvarez ɗin ma zai samu. Bari mu zuba ido mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci dangane da yunƙurin Barcelona na cefano Julian Alvarez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kazalika shi ba a nasa ɓangaren, Joao Cancelo, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da Barcelona take son ɗauka, an bayyana cewar bai haɗe tare da tawagar ƙungiyar ta Al Hilal a wasannin da suke ci gaba fafatawa na share fage domin shirya tunkarar sabuwar kakan wasa ba. Yana nan a ƙasar Portugal yana ci gaba da atisaye domin ya shirya dan daga zarar an ƙulla yarjejeniya tsakanin Barcelona da ƙungiyar ta Al Hilal, ɗan wasa wato Joao Cancelo zai kwashe kayansa ya dangana birnin Barcelona domin kawai su kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar. An bayyana cewar akwai yarjejeniya ta fam miliyan 10 da take tafiya tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma Joao Cancelo dako kawai yake wannan yarjejeniya ta kammala, shikenan kawai a wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. Ce to shi ma da Alba wannan ya sunan shi Cancelo nan, abin nasa ma yana ɗaukar lokaci ne da ya kamata a ce shi ma an gama yarjejeniya ai ba tare da ɓata lokaci ba. Ko euro miliyan 10 ne a biya kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba, tunda shi mai muhimmanci ne. Ka san shi Cancelo kamar sai yanzu ne da ya girma da gogewa shiga ƙwallonsa ya ƙara kyau. Dan dama daɗin ma da kyansa, amma yana da su rashin kunya, yana da su masifa, wani lokaci yana nuna rashin ɗa'a, wani wurin za ga akwai rashin tarbiyya a cikin lissafinsa, yana ɗan jiji da kansa da sauransu. Amma yanzu da ya girma duk ya nutsu gaskiya, ba laifi, musamman in ka duba ka ga abin da yi kakan wasan da ta gabata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar akwai wani mataki na nutsuwa da ke cikin ƙwallonsa wanda girma ne da kuma gogewa ke ka irin wannan abin wa ɗan wasa. Ina ga abin da ya sa ƙungiyar ta Barcelona ta gamsu da abin da ya taka mata kenan kakan wasan da ta gabata, shi yasa Hansi Flick ne yake matuƙar buƙatar ƙungiyar ta Barcelona da da wannan ɗan wasan a wannan kasuwan. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tunda Marcus Rashford ya rubuta takardar ban kwana wa ƙungiyar ta Barcelona. Ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya rubuta takarda shi kan a hukumance na ban kwana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ya musu godiya na musamman bayan dama da aka ba shi ya taka wasanni guda 49, ya ba da gudunmawar ƙwallo 25, ƙwallo a raga guda 14 da kuma tallafin zura ƙwallo 11 tare da lashe kofuna guda biyu. Tun da ka sani ya taya Barcelona ta lashe gasar cin kofin Spanish Super Cup. Bayan nan sun girgiza gasar cin kofin La Liga tare da shi a daidai lokacin da suka samu nasara a kan Real Madrid wacce ta ƙare a mataki na biyu a kakan wasan da ta gabata. Ka san shi Rashford yanzu bayanai sun tabbatar da cewar in ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bayan hutunsa na murza wasanni a gasar cin kofin duniya, Man U tana kallon sa a matsayin wani sabon ɗan wasa ne, ka gane ai.
Suna ganin sa a matsayin wani sabon ɗan wasa ne wanda za a buɗe masa sabon shafi a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Ya kammala murza leda wa Barcelona, ya taka rawar gani kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya dawo Man U yanzu sabon wato feji za a buɗe, sabon mai horaswa da kuma dama da za a bashi, sabuwar dama na ganin ya nuna ko shi wani irin ɗan wasa ne, ya kuma nuna nagarta a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Idan kuma za su ci da shi, bayanan sun tabbatar da cewa Man U za ta buƙaci farashi mai kyau da ya dace da Marcus Rashford ne kafin ta sallamar da shi. Ce to shikenan, kuɗa da shi kawai. Na ga wani ya fara lissafin ma wa yake saka riga mai lamba 11 a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, kawai a ɗauka a ba Marcus Rashford ya sanya ta aje zuwa. Nace kamar Joshua Zirkzee ne ai ko? Kamar Joshua Zirkzee ne ke saka riga mai lamba 11 in ba kuskure nake ba. Ko ya ɗauki tara ne ka? Oho musu dai kai, oho musu dai. Yanzu dai Rashford ana iya cewar kawai ya da cikin sansanin Man U an wuce wajen, tunda an ce sabon mai horaswa ne Michael Carrick ne, kuma tabbas Carrick mai horaswa ne wanda shi da kansa ma tuntuni ya bayyana kusan aniyar cewar yana son Rashford ɗin ya dawo ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Ba zan ce komai ba. Na ga ofisa yana ta wasu ruge-rugen ashariya ne shi a WhatsApp ma, nace to wataƙila ba mu sani ba, ba ya fusata ofisa ko ya ne abin ba mu dai sani ba, wanda mun shiru da bakin mu. Yawwa, ya gama ashariyarsa, in ya gama zai zo za mu yi magana da shi, zai gaya mana duk abin da ke faruwa. Amma ni mun ga gaskiya ashariya kawai ke ta rubuta yanzu. Wallahi na ga maka. Kazalika bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United tana kallon ɗan wasa Lewis Hall kamar da ka sani tuntuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Shi yanzu an fara ganin sa a matsayin wanda zai zo ya maye gurbin Luke Shaw ne a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Bayanan sun tabbatar da cewa United a daidai wannan gaɓar, ficewar Eddie Howe daga Newcastle United ɗin kasan ya fusata, ana ta sayar da 'yan ƙwallon sa, ransa ya lalace kawai ya tafi ya bar ƙungiyar gaba ɗaya. To ficewarsa ana ganin kamar dama shi ɗan wasa Lewis Hall matsalarsa ta kasance ne da mai horaswa Eddie Howe. Yanzu da Eddie Howe ya tafi, zai yi wuya Newcastle United ta yadda ma ta sallamar da wannan ɗan wasa a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Ya ce to fa kaga ba maganan wannan kenan Lewis Hall a daidai wannan gaba, sai a ci gaba da fama kawai da Luke Shaw shi da Patrick Dorgu a duk lokacin da suka buga wasa. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa idan har Joshua Zirkzee, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, ya zauna ƙungiyar, to ba maganin cefanen wani sabon ɗan wasa fitacce kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce Man U za ta fita wannan kasuwa ne ta yi ƙoƙari na ganin ta samu wani gogaggen ɗan wasan gaba wanda zai zo akan wani ɗan kuɗi mai sauƙi. Ka gani irin ƙwararru 'yan 15 ɗin nan, za ka samu wani tsoho wanda ya gama ƙwallo sai ka ɗauke shi kawai. Haka ake dama, in haka ake. To lissafin su kenan. Tunda akwai Benjamin Sesko, duk da Sesko a halin yanzu ɗan wasa ne da yake ci gaba da fama da rauni, bai kammala murmurewa ba, amma ana ganin kamar akwai wata gudumawa ne da Joshua Zirkzee zai iya ba ƙungiyar ta Manchester United a wannan kakan wasan da ake shirin shiga. Yace to za mu jira mu gani. Kazalika duk da haka bayanai sun tabbatar da cewa United ɗin ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Brentford kan ɗan wasa Igor Thiago bayan sun tattauna akan lamarin ɗan wasan a cikin gida. Sun kira waya domin su tambaya su ji shin wani mataki ne ɗan wasa Igor Thiago yake, ya farashin sa yake, menene abin da ake buƙata domin ganin cewa an saye shi, duk irin wannan abin sun tuntuɓa sun ji ya abin ya kasance. Bayan nan ba su ƙara cewa komai ba kan lamarin ɗan wasa Igor Thiago na ƙungiyar ta wato Brentford a daidai wannan gabar. Kazalika shi ma Rafael Leao an bayyana cewar jami'insa shine mutumin da ya tuntuɓi ɓangaren ƙungiyar ta Manchester United, wanda ba United ɗin ba ne ya tuntuɓe shi, amma har yanzu babu wani bayani kan ba'asin da ya shafi Rafael Leao da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. A gefe guda, a tsakiyar fili, ɗan wasa Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu a nan wurin bayanai sun tabbatar da cewar maganan wato kuɗaɗen albashinsa ba matsala ba ne. Inda rikicin yake shine farashin da ya shafi wato kuɗin da Madrid take buƙata kenan akan wannan ɗan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk da an sani cewa United ɗin ita ma ta sani cewa Aurelien Tchouameni ya riga ya kulle yarjejeniyar sabuwar kontragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kowa ya sani. To shi yasa ba wani yunƙuri, amma duk rikicin ya ƙarƙare ne akan matakin da ya shafi Rodri. Idan Rodri ya dangana Real Madrid, to wataƙila Madrid lallai lallai za ta sallamar da Tchouameni. In kuma a wannan lokacin duk da ake ta dakon wannan bayanin, ana ta zaune ana jira yau ne gobe ne, Madrid ta yanke hukuncin ta fitar da ba'asin cewar ta ƙulle yarjejeniyar sabuwar kontragi da Tchouameni, shikenan. Zancen ya mutu gaba ɗaya. Kaga wannan shine ake kira jiran jira kenan. Kana jira wani ya wani abu.
Sai ka samu abin da kake so, ba wai kana da tabbaci bane akan al'amarin gaba ɗaya. To abin da Man U take a halin yanzu kenan kan lamarin Aurelien Tchouameni. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Roma da ake ta bayani akan ta, wato musamman kan ɗan wasanta wato Manu Kone kenan, wanda ya taka rawar gani wa ƙasar Faransa a gasar cin kofin duniya, shi ma bayanai sun tabbatar da cewa Roma ba wai cikin hanzari take da ganin ta sallamar da shi ba gaskiya, babu wani hanzari ko na minti guda. A daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sha gaban kowa a yunkurin ganin cewar an ɗauki ɗan wasa Alex Scott a wannan kasuwar daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Bayanan sun tabbatar da cewar Alex Scott ɗan wasa ne wanda Chelsea ta riga ta yi tayin farko a ƙoƙarinta na ganin ta mallake shi, amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth ɗin ta yi watsi da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kai mu shiga sansanin ƙungiyar ta Chelsea tunda sun cefano Maxence Lacroix daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Maxence Lacroix daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan kuɗi fam miliyan 52, kamar yadda muka ta kawo maka bayani a kwanakin baya bayan nan. Nace wannan cefane ne da ya dace da abin da mai horaswa Xabi Alonso yake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, inda ka san shi Lacroix ɗan wasa ne wanda ya kasance a shirye yake kuma zai shiga togar Chelsea ya kawo musu ƙwarewar da suke buƙata da gogewar da suke buƙata a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Chelsea, tunda shi ba ƙaramin yaro bane, shekararsa 26, ya murza leda a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Bayan ya dawo gasar ajin Premier ya taka wasanni na kakan wasa biyu wa ƙungiyar ta Crystal Palace kafin yanzu ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya murza wasanni sun kai 98, ya lashe gasar cin kofin FA, ya lashe gasar cin kofin Conference ina ga tare da ƙungiyar ta Crystal Palace a kakan wasan da ta gabata. To irin 'yan ƙwallon da Chelsea take buƙata kenan a halin yanzu, wanda sun ɗan gajiya suna shirin ganin gobe, kuma suna shirin ganin gobe. Tabbas shine irin 'yan ƙwallon da Chelsea take buƙata a daidai wannan lokaci. Kuma ka sani ya san duk ababen da ake buƙata domin ganin cewar an samu nasara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma gashi yana da wanda ana iya cewar zai kasance mataimakinsa na ƙwarai, ɗan wasa Levi Colwill. Colwill ɗan wasan baya ne mai kyau wanda mun ga ƙarshen kakan wasan da ta gabata irin rawar da ya taka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Shi ma in ya samu wanda za su yi ƙwallo tare, abubuwa za su tafi a matakin da ake buƙata a cikin sansanin wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakan wasa mai zuwa. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Kuma ka sani duk wannan bayanin da ake yi da Chelsea tana karɓan jan kati yau, jan kati gobe, jan kati jibi kakan wasan da ta gabata. Kaga irin waɗannan 'yan ƙwallon su Jordan Henderson, su Danny Welbeck da shi da su Maxence Lacroix, ba ma sai sun yi magana ba akan wani abu. Ka sani akwai wani a kusa da kai, in kai shirme zai masife ka, zai gaya maka hauka kai. Ka gane irin wannan tsoron, tunda dukkan su yara ne, kowa zai saka wannan tsoron a cikin ransa yana tunani kar fa in kwafsa Henderson zai min masifa, kar fa in kwafsa za a min kaza. Bayani yana iya duk irin waɗannan lissafe lissafan zai shiga cikin zakatan 'yan wasan daga kowa zai shiga hankalinsa, kowa zai shiga taitayinsa. To duk abin da ya sa Chelsea take ta wannan ƙoƙarin kenan a halin yanzu. Sosai ma kuwa. Kuma ka sani a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kakan wasan da ta gabata an zura musu ƙwallo har an gaji. Ka san me? Kakan da ta gabata fa a wasannin su 16 na ƙarshe kafin kaka ta kammala duk an zura musu ƙwallo a raga. Duk an zura musu ƙwallo a raga gaba ɗaya. Nace to wannan wani irin ƙungiya ne dan Allah da Annabi? Gidan biki ne tsakani da Allah, shinkafa ne da kowa sai ya ci. Wasa 16 ku ba ku buga wasa ko ɗaya da ba zura muku ƙwallo a raga ba. Nace to wataƙila wasan su na ƙarshe da ba zura musu ƙwallo ba shine karawansu da Leeds United, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA. Bayan nan kuma shikenan kawai sun zama a sha rubutu. Wallahi na ga maka. Kawai cin su ake kullum, kullum sai an zura musu ƙwallo a raga, kullum sai an abin bai muku yawa ba. Haba. To amma dai yanzu gashi kun samo mai horaswa. Xabi Alonso ba sa'an yaro bane gaskiya. Maxence Lacroix wannan bambancin sa da Saliba suna ne kawai. Yawwa, yadda kaga Saliba haka yake, ya ma fi Saliban lafiya yanzu, tunda Saliba ya zama kawai baya ya tafi, na ga maka baya ya mutu. Kullum kawai sai ana ta zancen za a yi tiyata ne, a'a za a yi haka dai ake ta fama da William Saliba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma Maxence Lacroix ɗin ɗan ƙwallo ne wanda Chelsea tabbas za ta iya karayawa da shi a halin yanzu. Kuma ka sani shi Lacroix a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ba irin salon da bai buga ba, 'yan wasa uku a baya, huɗu a baya duk ya buga ƙarƙashin jagorancin Oliver Glasner a cikin sansanin ƙungiyar ta Crystal Palace, kuma sun samu nasarori daban-daban. Tunda na baka bayanin cewa ya lashe gasar cin kofin FA, ya lashe gasar cin kofin Conference tare da ƙungiyar duka ta Crystal Palace, har da Farantin Community Shield na ƙasar Ingila. Duka Crystal Palace sun lashe waɗannan kofunan tare da Maxence Lacroix a A cikin sassanin wannan ƙungiya. Kai, kafin mu dubi bayanan da suke fitowa a cikin sassanin Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City an bayyana cewar yanzu ta buɗe wuta, tana ƙoƙarin ganin cewar ta kammala yarjejeniyar mallakar Ayyoub Bouaddi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato Lille. An ce yarjejeniya tana iya ƙulluwa a kodayaushe, komai na iya kammala a kodayaushe, saboda ita City so take kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Eh, kuma tana son yaron ya dangana cikin sassanin ƙungiyar ta ne a wannan kasuwa. Ayyoub Bouaddi ba yanzu yanzu suke son sa. Yanzu yanzu suke son sa, shi sa duk suka riƙe wannan wuta. Kuma a wannan makon da muke shirin karkarewa ba, ɗan wasa Ayyoub Bouaddi da shi da mahaifinsa sun gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma tattaunawa ya kyau. Ana ganin cewar fa yanzu kan an zo mataki kawai na ƙarshe, an riga an iso saraɗi, ana tsallaka ta kawai shikenan. Ayyoub Bouaddi ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ci Allah sarki masu kuɗi. Allah sarki masu kuɗi. Ina ganin a waisu yana tsinewa Rodri. Wai suna Allah wadai da abin da yaudarar da Rodri yake ƙoƙarin yi musu dan zai dakana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nace ba laifinsa ba ne. Ba laifinsa ba ne. Yana ganin cewar damarsa ce ta ƙarshe na ganin ya taka wasa a ƙasarsa ta haihuwa, shi yasa. Ba wai shi su hakan ba, yanayi ne ka hakan. Ka san akwai wani abin da yanayi ne yake kawo shi. Bayan da ka iya ka kuma dole kawai haka za ka yi haƙuri a tafiyar da al'amarin cikin kwanciyar hankali. Wani lokacin ba wai sai don wai kana so ba, a sai dan abin da ya dace kai wa iyalanka ne kawai. Yawa yanzu wani zai ce ba ni da iyali, ku shiru da Allah. Ku shiru, ku kwantar da hankalinku. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su Liverpool, mu ji bayanai kafin mu karkare ta a sansanin Arsenal da Real Madrid a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta doke Wrexham da ci ɗaya tak mai ban haushi. Da na koma na kalli wasan ko wasan na ga wasa ne kawai da aka buga shi saboda ya kamata a buga shi. Wasa ne da idan ba kalle shi ba ma kar ka kalla fa maka kwanciyar hankali. Tunda matashin ɗan wasan gaba Rio Ngumoha shi ne ya taɓa zare a cikin wasan, kuma babu Florian Wirtz, babu Alexander Isak, babu Ryan Gravenberch a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar da suka taka wannan wasa. Duk da akwai bayanai da suka tabbatar da cewar waɗannan 'yan wasa guda uku za su kasance a tawagar ƙungiyar ta Liverpool da za ta tunkari Leeds United a wani wasan sada zumunta da za su murza a ranar Lahadi mai zuwa, wanda kamar shi ne na ƙarshe da za su buga a yankin ƙasar Amurka kafin su da ƙasar Ingila. Na ce to ba. Eh, kaga wasu sun fara karkare shirye-shiryen su ma, suna ƙoƙarin maganar dawowa gida, duk da ina ga kamar akwai sauran wasanni da suke da shi a cikin gidan ma da za su zo su bubbuga dai domin ganin cewar sun kammala shirye-shiryen su, sun shirya tunkarar sabuwar kakan wasa mai zuwa. Amma ka san me, akwai abin da na gani a cikin karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wrexham. Rio Ngumoha bai fara wasan ba, sai a hutun rabin lokaci ne na ga aka sako shi. Da ya shigo ya tsaya a ɓangaren hannun dama, gurbin nan da Salah ya saba buga. Dan wajen shuru ne kafin yaron ya zo. Gaba ɗaya ma ɓangaren gaban sai a hankali ne kawai. An dai buga wasan ne kawai domin cika ƙa'ida. Amma da zarar yaron ya shiga cikin wannan karawa, Rio Ngumoha ba yana shiga, na gaya maka, ya kawo wani ainihin ana iya cewar jin daɗi a cikin wasan, ya sauya fasalin yadda wasan ke tafiya shi kaɗansa. Ya kawo farin ciki a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool, wanda a ƙarshe shi ne zira ƙwallon da ya sa su suka yi murna guda ɗaya tak da kowa tafi gida yana murna a cikin wannan wasan. Ina gaya ma gaskiya, kuma kamar dama shi mai horaswa Andoni Iraola ya gwada yaron ne a wurin. Dan ka san inda Ngumoha yake buga tun da ya fito akan idon buga ɓangaren hannun hagun nan ne ko da yaushe. Yana nan ne kullum a ɓangaren hannun hagu. Kullum inda yake buga kenan. To amma yanzu tun da ba Salah, Salah ya tafi. Kuma in ka duba ɓangaren hannun hagun nan, ɗan wasan da suke wurin suna da yawa, akwai Cody Gakpo, akwai ɗan wasa Victor Munoz da suka siyo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Osasuna. Ga Florian Wirtz shi ma wani lokaci yana iya buga wannan gurbin, har da shi karan kansa Rio Ngumoha, abin yayi yawa. Kuma ga Bradley Barcola shi ma da wannan ɓangaren yana son buga shi. Ƙwarai da gaske. Na ce to kaga Iraola ya shiga lissafi tun kafin lokacin lissafin ma yake nan. Yana nazarin cewa to yanzu bari mu ga wane ne zai iya buga wannan ɓangaren. Tunda dukan su sun ƙware ne wajen buga hannun hagu, bari mu ga waye zai iya buga ɓangaren hannun dama. Amma dai Ngumoha nan gaskiya in har ya ƙware a buga wannan ɓangare yana iya zama sarki a wannan wurin, dan ina ga duk ɗan wasan gaban Liverpool ɗin yanzu ba wanda zai iya buga wannan wurin da kyau kamar yadda yaron ya buga a wannan kara gaskiya. Babu. Na ce to dama wani lokaci gwaji ne. Wani lokaci gwaji ne, amma bari mu jira mu gani, dan ka san shi yanzu a shekarun da yake ana iya koya masa komai. Abu mafi muhimmancin dama shine ya zama da cewar ya iya ƙwallon, to ya iya. Yanzu mataki ne da za a taimake shi ya inganta kansa, da za a taimake shi ya samu ci gaba. Nace to ka zo yaro a daidai lokacin da ake buƙatar ka, saboda ga mai horaswan da zai iya ɗaukan kai kai ga duk matakin da kake so.
Mun ga Iraola a Bournemouth, mun gan shi da yara irin su Eli Junior Kroupi wanda yanzu ake maganar farashin su euro miliyan 100. Mun gan shi da su Antoine Semenyo a ƙungiyar ta Brentford, an ce farar da shi sama da euro fan miliyan 60 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Duk shi ya taimake suka inganta kansu. Duk shi ya kawo musu wannan nagartar da suke nuna a filin wasa. Da sai Evanilson fa, da sai Evanilson, Andoni Iraola ya karkare a mataki na shida a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wato bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Dan wasa Rio Ngumoha zai ci riban mai horaswa Andoni Iraola tabbas a cikin sassanin ƙungiyar. Iraola ya tabbatar da cewa a wannan matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tabbas wani ƙalubale ne na daban a gare shi, kuma tabbas a wannan karan ana tsammanin ababe da dama daga gare shi a cikin sassanin ƙungiyar da ke horaswa. Yace dan haka yanzu wannan ƙalubale ne mai kyau a gare shi na ganin ya zo daidai da ga waɗannan buƙatun na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Andoni Iraola ya tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ɗan wasa Joe Gomez na ƙungiyar ta Liverpool ba zai kasance a tawagar ƙungiyar za su fara tunkarar sabuwar kakan wasa ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Da ke kaga an zo daidai bayanin da nake ta a kwanakin baya bayan nan. Daidai bayanin da nake ta yi a kwanakin baya bayan nan, ku sai 'yan wasan baya, ku sai 'yan wasan baya, ku sai 'yan wasan baya Liverpool, ku sai 'yan wasan baya. Kun zuba ido kuna gani ana ta tafiyar da abubuwa kun yi shiru ko? To shikenan. In aka maimaita kakan wasan da ta gabata ai shikenan ya rage naku. Ni dai mai horaswa na ne damuwa na. Yauwa, kar a zo ana ta bayani a ce ai ga wanda suke so a kama da shi ma bai iya komai ba. To ku dai dage yauwa, don haka ba mu son wani dogon zance da ya wuce ma ku ce fano 'yan wasan baya kawai. Dan Van Dijk ne kaɗai ɗan wasan bayan da kake da shi yanzu aka Jeremy Jacquet. To gashi nan dai Giovanni Leoni ɗakin jinya kullum, kamar shi karan kansa Joe Gomez in yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, kai mu kutsa kai sansanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu. Yanzu ana iya cewar komai ya riga da ya kammala, yarjejeniya ta riga ta ƙulli tsakanin Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar yadda na gaya maka kan lamarin ɗan wasa Bruno Guimaraes. Duk wannan bayani na maganar yadda za a biya kuɗaɗen, duk wannan bayani na maganar yadda lissafi zai tafi ya riga ya kammala gaba ɗaya. Kan miliyan 80 ɗin nan yarjejeniya ta ƙullu. Guimaraes yanzu an shiga matakin da abin da yake kawai shine ya yi gwajin lafiya a matsayinsa na sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kawai a wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. Sosai mako abin da ya rage kenan gaskiya. Abin da ya rage kenan kawai a halin yanzu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Bruno Guimaraes kafin ya zama sabon ɗan wasan su a cikin wannan kasuwar ta musanyar ɗan wasa shine kaɗai abin da muke dako domin ganin cewar komai ya riga da ya kammala. Kuma dama ai mai horaswa wato Eddie Howe abin da ya ƙara fasata shi kenan, saboda yana ganin ana ta cefanar da kowa. Anthony Gordon ya tafi, gashi shi ma ɗan wasa Sandro Tonali ya tafi, yanzu gashi an zo matakin Guimaraes yana so ya bar ƙungiyar. Eddie Howe ke kai ƙarya kuke, zance ne na banza wannan, yawa zance ne na me na banza. Yace shi ya kwashe kayansa ya bada wuri, ba za a wannan ta'asar tare da shi ba. To shine bayanin. Muna jira mu ga tabbas an kammala wannan yarjejeniya tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Guimaraes kuma ya kammala su shiga zuwa ƙungiyar ta Arsenal, an wuce wajen. Dangane da al'amarin Vinicius Junior, Vinicius Junior ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci kamar yadda ka sani Arsenal ta tattauna akan dukkan abin da ya shafe shi. An riga an kammala duk wani bayani a cikin sansanin ƙungiyar, sun san duk abin da ake buƙata kuma sun amince za su biya waɗannan kuɗaɗen domin mallakar Vinicius Junior a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A daidai lokacin da har yanzu suke ci gaba da aiki a ƙoƙarinsu na ganin sun mallaki Bruno Guimaraes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, kuma sun mallaki Vinicius Junior har da ma Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Bayanan sun tabbatar da cewa a halin yanzu akwai tazara har yanzu tsakanin Real Madrid da ɗan wasa Vinicius Junior kan maganar albashi. Akwai tazara har yanzu. Sosai ma kuwa, shi yasa akwai bayanai da suka fito wanda suka tabbatar da cewar Vini ya riga ya yi watsi da tayi na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi domin ganin cewar ta yi ƙoƙarin tabbatar da cewar ya sabunta kwantirakinsa. Har yanzu yana buƙatar a ƙara masa kuɗaɗen garaɓasa. Har yanzu yana buƙatar kashi 80 na wannan image rights ɗinsa, wato kuɗaɗe da suka shafi maganar ɓangaren kamfanonuwa da yake kawo ƙungiyar ta Real Madrid da kuma duk wani bayani da ya shafi wannan al'amarin gaba ɗaya. Ita kuma Arsenal ta ce masa idan har ka zo kashi 100% duk an baka na waɗannan bayani da ya shafi maganar kuɗaɗen shiga daga kamfanonuwan naka gaba ɗaya.
Ba za mu ɗauki ko sisi daga cikin kuɗin ba, duk an bar maka, ka je ka riƙe su gaba ɗaya. Shi yasa wannan bayani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yake ƙara sanyaya zuciyar Vinicius Junior, yake ganin cewa kamar ƙungiyar ta Arsenal ita ce ƙungiyar da ta dace da shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, jami'in ɗan wasa Vinicius Junior a daidai wannan lokaci babban matsalarsa shine dan ka san akwai wani ɓangare na wani ƙungiya, sunan ƙungiyar Roc Nation, su ne suke kula da al'amuran da suka shafi Vinicius Junior gaba ɗaya. To wannan ɓangaren suna ganin cewar a matakin da Madrid suka saka Vinicius Junior na cewar shi ba bai wato ta'allaka a irin matakin da Kylian Mbappe, Jude Bellingham da shi da ɗan wasa Federico Valverde suke ba, shine abin da yake ba su haushi. Ka gane, shi Vini ana iya sayar da shi saboda shi baya cikin untouchables ɗin nan da Madrid ta ajiye waɗanda ba a isa a taɓa su ba. To su shine abin da yake ƙara ba su takaici, kuma suna ganin wannan bayani na maganar kontragi da ake ta yi, Madrid ta ƙi ta bashi abin da yake so, wannan ma yana ƙara tabbatar musu da cewa Madrid ba 'yan ba ruwana ne kawai, ba su damu da al'amarin Vinicius Junior ba ko na minti guda. Shi yasa kawai suke ta halin ko in kula akan lamarin, shi yasa kuma ake ƙara tabbatar musu da cewar su bar ƙungiyar ta Real Madrid kawai shine kwanciyar hankalinsu, kamar yadda lissafin su ya nuna musu. Sosai ma kuwa, duk da ita Madrid ka sani ba ruwanta, ko kai waye ne ba za su taɓa tsallaka layi saboda kai ba, ba za su taɓa tsallake layi don su biya maka buƙata ba ko na minti guda. Yawwa, shi yasa yanzu an kai matakin da ɓangaren Vini suna cewa ai laifin Madrid ne ba da ba sabunta contract ba. Su ma Real Madrid ɓangaren suna cewa laifin Vini ne. Haka zalika ɓangaren Vini suna cewa laifin Madrid ne. Haka ake ta tafiyar da abin yanzu haka. Nake to lamarin Vinicius Junior nan dai akwai rikici a ciki. Akwai rikici a al'amarin gaba ɗaya, akwai rikici a al'amarin gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a nata ɓangaren yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ta shirya tayin fam miliyan 130 da wato fam miliyan 105 afuwa. Ƙungiyar ta Arsenal kenan ta shirya tayin fam miliyan 105 a ƙoƙarinta na ganin ta mallaki Vinicius Junior a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Karo na farko na ji an ce Madrid sun sanya farashin Vinicius Junior, suna son fam miliyan 137 domin ganin cewar sun sallamar da wannan ɗan wasa a wannan kasuwar, saboda ba sa so Vini ya tafi a kyauta. Ba sa so Vini ya tafi a kyauta ko da minti guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nake to fa yanzu aka fara buga wasan nan gaskiya, yanzu aka fara buga ta, akwai sauran rikici kan lamarin Vini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, akwai sauran rikici gaskiya, akwai sauran rikici. Ƙungiyar ta Real Madrid dai tuni a maganar cefanar da 'yan wasa a wannan kasuwa ta haɗa kuɗaɗe masu nauyi har euro miliyan 229 daga sayar da 'yan wasa kawai ba, euro miliyan 229, bayan sallamar da Gonzalo Garcia a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham akan kuɗi euro miliyan 42 duka har da kuɗaɗen kari, da kuma ɗan wasa Cesar Palacios wanda shi ma an sallamar da shi akan euro miliyan 10. Duka 'yan wasan Madrid ta sanya yarjejeniyar tana da kashi 30 na kuɗaɗe idan aka cefanar da su a shekaru masu zuwa. Madrid kenan. Allah sarki, in dai cefanar da matasan 'yan wasa ne ba abin da ya dame su. Yanzu a kwashe ma kayanka a ce kawai ka ƙara gaba. Kuma ka san me? A shekaru 6 da suka gabata, Madrid daga ƙaramar tawaganta 'yan wasan da ta sallamar kawai ta haɗa kuɗi euro miliyan 440. Ce ka ji fa, wasu suna ba da dama wa ƙananan 'yan wasan suna buga wasa, Madrid ko sayarwa suke yi. Yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Gonzalo Garcia da shi da Cesar Palacios dukansu suna kan hanyar su dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. To, Madrid bata ɓata lokaci ba. Ko na minti guda ta je ta cefano ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante SP akan wato kuɗi inda ta biya kuɗaɗen fansa da suke cikin kwantiraginsa euro miliyan 35 kawai ta ɗauke shi ba tare da ɓata lokaci ba ma. Kuma ba su ɓata lokaci ba suka tabbatar da cewar sun ɗauki ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante. Na ce gaskiya ne, sun ba shi kwantiragi shekara 6 an wuce wajen kawai. Na ce Allah ya biya. Yankan wuƙa kenan, dama sun shirya. Mu sallamar da Gonzalo Garcia mu je mu ɗauko SP kawai a wuce wajen shi kenan. Carlos SP ne sunansa ko Carlos SP. Ba tare da ɓata lokaci ba kawai na gaya maka awa 2 sun sayi shi. Tunda kuɗin fansa ne ai suka biya kuɗin kawai aka wuce wajen, an riga an kammala wannan bayanin ƙwarai da gaske. Duk da ban so Gonzalo Garcia ya bar Real Madrid ba gaskiya. Dan ɗan ƙwallo ne mai mahimmanci, ɗan wasa ne mai amfani idan har mai horaswa ya san yadda zai amfani da shi. Amma muna magana ɗan Madrid ɗin gidanmu, ya ce min matsalar shine idan ya zauna ba zai samu ci gaban da ake buƙata ba. Amma yanzu idan ya je Fulham, tun daga mai horaswan da ya san shi kuma yana son sa, wato Alvaro Arbeloa, ce zai ba shi dama ya buga ƙwallo kuma zai samu duk ci gaban da ake buƙata. Ce masa kafi ni gaskiya. A kafi ni gaskiya wannan karan, kafi ni gaskiya, na yadda. Ban ma yi musu ba ko na minti guda. Amma shi kuma Endrick, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid, shi Cefano SP da aka ya ba shi haushi, saboda gani yake yi ɓangaren 'yan wasan gaba na Real Madrid ɗin akwai 'yan ƙwallo da dama, wanda hakan yana nufin ba zai samu isassun mintunan taka leda ba. Yace to tun kan dare maka kawai ka bar ƙungiya, ka je wata ƙungiya aro kawai ku mutu, hankalinka a kwance, wallahi ya fi maka. In ba haka ba, in ka tsaya kace zaka biye su Mbappe, su Vinicius in ya zauna, su Rodrigo lokacin da ya dawo, su Yan Diomande idan an kammala siyansa, duk zaka sha wahala ne kawai kanka. Wallahi na ga maka zaka sha bakar wahala ne. Amma ni ne Endrick, me zai sa in ji tsoro? Diomande ne fa aka siyo. Diomande shekara nawa na fi shi? Tsakani da Allah ni yayansa ne ba. Tsakani da Allah dai. To Espin ma ba wani babba ba ne, ina ga Espin ma shekaransa 24, 25 ne ko 21 na gani ne. To duk dai bambancin bayawa. Su Mbappe ne dai kwas, ka san Mbappe shi oga ne dama. Ko ma iya ƙwallon ka duk iya ta dai, idan ka zo dole sai ka jira. Wallahi sai ka jira. Mbappe ne ba. A sai ka jira ai ba. Sai ka jira. To amma me abin tsoro a ɓangaren 'yan wasan gaba na Madrid? Da shi yanzu Endrick yake maganar ransa ya ɓaci saboda ba zai samu isassun mintuna ba. Ɗan takaitaccen lokacin da za ba ka yi amfani da shi. Shine kawai bayanin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an bayyana cewa ita da City a halin yanzu tattauna na ci gaba da ɗaukar ɗumi tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, inda tabbas kamar yadda na gaya maka a ranar Alhamis ɗin da ta gabata akwai tattauna da ta gudana, amma sai dai ba wani sabon bayani da ya tabbatar da cewa ga inda akalan tattaunawa ta sauya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Real Madrid tana nan tana ci gaba da tattaunawa, ita ko City tana fatan cewa sabbin ƙungiyoyi za su shigo domin ganin cewa sun yi ƙoƙarin mallakar Rodri suma a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Gaskiya ne, muna jira, muna kuma sauraro, muna gani. Jose Mourinho mai horaswa ne wanda an bayyana cewar a sansanin atisayen Madrid da ke ci gaba da tafiya na shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, atisaye yana ɗumi, yana gajiyar jerin 'yan wasa saboda yana amfani da kuzarinsu dan yana buƙatar gudu-gudu, sauri-sauri ake abubuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Hakan ya saka 'yan wasa da dama a matakin gajiya sosai. Yace to wani ya ƙorafi mana in ba tsoro ba yanzu. Mu ji mutum ya ƙorafi idan ya isa. Yace amma jira, manyan ba su dawo ba tukuna, bari su dawo sai mu sani abin zai yi ko ba zai yi ba. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.